Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau insha Allahu darasinmu da za mu yi darasi ne akan yanda za ku rage ko kuma yanda za ku gyara wannan matsalar da take damun mutane a WhatsApp. Wato wannan ba kowace matsala ba ce illa matsala akan rashin space da WhatsApp yake janyo maka akan wayarka ta Android. Wani lokacin za ku samu haka kawai kuna cikin amfani da WhatsApp ɗinku, sannan kuma kuna da tabbacin kuna da space akan waya, to amma sai ku samu WhatsApp ɗin naku ya cinye space ɗin, sai ku kasa gane ta ina ya cinye. Ku je ku goge bidiyon da kuka yi download ɗinsu a WhatsApp, sannan kuma ku je ku goge wasu hotuna da sauran abubuwa, sai ku samu sun cika. Wani lokacin kuma sun wani group ɗin naku da sauran abubuwa ana chatting ana mene kuma kuna ciki, amma ba kwa tunanin ko kuma wasu ba sa tunanin wannan group ɗin da ya tara wannan chatting da ake yi shi ne ya ja space ɗin, da sauran mutanen da kuka yi chatting da su, wasu wanda bai ma ba da amfani ajiye shin, amma sai ka samu shi ne ya cinye ma space ɗin, wani baya samun damar da zai je ya goge. To irin waɗannan matsala tana damun mutane musamman a wannan lokaci a WhatsApp, ga waɗanda kuma musamman suka fi amfani da waya wanda babu storage, isasshen storage a kanta, sai ka ga sun samu wannan matsalar. Kuma kun san shi WhatsApp yanda yake, shi dole yana kan waya ne, dole a kan waya za ka install ɗinsa, sannan duka datarsa a kan waya za ka yi installing ɗin, za ta sauka kenan a folder WhatsApp kenan, tana zama ne akan waya, ba ta zama akan memory. Idan ka yi moving ɗinta ka kai ta memory, to idan ka koma WhatsApp ɗinka za ka samu wasu abubuwan da ka yi downloading ba za su buɗe ba, ko kuma wasu abubuwan da ka yi downloading sai ka same su ma ka rasa su. Idan kuma ka goge folder WhatsApp ɗin naka, shi ma nan sai ka samu ka yi asarar wasu abu, wanda wani zai ga WhatsApp ɗin nasa ya dawo fresh kamar ma ba ya taɓa ma yin chatting ba, wanda kuma hakan bai kamata ba. To yanzu za mu nuna muku yanda za ku je ku rage wannan space ɗin, wato ku gyara space ɗin nan, ku gyara shi ya zama in misali tana matsalar space wayar ku, to idan kun je kun yi wannan, to insha Allahu za ku samu space na wayar ku ya ƙaru, sannan kuma ba ku rasa chatting ɗinku da kuka yi da abokanku ba. Domin kuwa goge chatting da za ku yi, za ku zaɓa ne, da kuma abin da za ku ga yanayin space da ya ci za ku zaɓa, sai ku ga wanne ne ya ci mega da yawa, sai ku ji daɗin rage shi. Saboda haka yanzu da farko abin da za ku yi, da farko za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu ne, sai mu je mu nemo WhatsApp, sai ku shige shi, misali kamar wannan, sai mu duba shi. Bayan mun shige shi kamar haka, to sai mu duba daga saman nan ga inda aka yi ɗigo-ɗigo guda uku, sai mu taɓa wajen. Bayan mun taɓa, ga nan inda aka yi rubuta settings, wannan na ƙarshe kenan, sai mu shige shi kamar haka. To da zarar mun shiga ya buɗe, to zai kawo mu nan wurin. Gashi nan a cikin kun lura da profile name ɗinka da account da chat da notifications da kuma data and storage. To sai mu shiga shi wannan data and storage ɗin nan. Da zarar mun shiga wannan, to sai mu duba wannan na biyun wanda aka rubuta storage usage, za mu danna wannan kenan, na biyu kenan, gashi nan, sai mu taɓa kamar haka. To da zarar mun taɓa, sai mu jira ta gama. Gashi nan tana searching, tana searching, za ta yi gama. In bayan ta ɗau lokaci za ta gama. To a nan abin da zai faru shine da zarar ta gama, a nan za ta kawo mana dukkanin chatting ɗin da ya ja mana storage, ko kuma adadin kowane storage da abin da group ko storage ko wani abin da ya ja a cikin wannan wuri kenan. Saboda haka sai mu jira har sai ta gama wannan, za mu ga adadin abubuwan da suka ja. Gashi nan muna ganin su, gashi nan idan kun lura ga na farko online marketing nan, ga na biyu nan, gashi nan abubuwa dai da dama. Gashi nan za ku ga irin abubuwan da suka ja, wasu kuma ba su ma ja wani abu na kirki ba. To wannan wasu an turo wasu hotunan sun buɗe min ban sani ba, an turo voice.
Sun buɗe ma wasu ban ma bana ba ka ma amfani da su. Za ka samu wasu ba ka ma amfani da group ɗin da sauransu, amma sai ka samu sun ja maka abubuwa da dama. To idan irin wannan ya faru, to sai kai hakan. Idan ka shigo, to za gani nan sakamakon abubuwan da ma da nake a group ina yawan goge shi ne, ba su da yawa. Shi yasa ko ga na farko akwai 8.5 MB, megabyte 5, na biyu akwai kuma 7.3 MB, sannan na uku akwai 4.8 MB. To ga waɗanda ma ba sa yi hakan nan, misali ba sa yi, ba su san wannan hanyar da je su yi ba, to da zarar kun shigo nan za ku ga sun ja megabyte da yawa sosai da sosai. Za a ja megabyte ɗin. Za ku ga misali chatting, in kun yi chatting sosai, sai ku iya gani ya kai 500 megabyte ko 1 gigabyte. To kun ga ya ja muku space kenan. Akan wayar ku za ku samu an ci space sosai da sosai, an ci storage. To amma idan kun yi irin wannan kuka zo, to ta nan sai ku samu sai ku goge shi. To yanzu saboda in na ce zan tsaya zai jima ina yi ne, don haka yanzu zan fara da na farko in goge na farko. To misali idan mun shiga na farko kamar haka, wannan online marketing ɗin, to sai mu danna. Amma ku idan kuna so ku yi, saboda yanzu ina so in gwada muku ne kar a ja time, to sai in zo shine na higa na muku. To idan ku kuna so za ku iya tsaya ya gama gabaki ɗaya. To sai ka duba, gashi nan misali text message, gashi nan an turo guda 20,484, iya text message kenan. Idan mun duba haka aka turo text message a cikin shi wannan group na online marketing. Sannan contact da aka turo gashi nan guda takwas ne. Sai location babu ko ɗaya. Sai photos gashi nan guda 2,000 da wani abun, wasu kuma duk ba ka ma amfani da su. Sai sticker an turo guda 1,166. Sai wannan gifts ɗin, wannan GIF ɗin nan shi ma an turo guda bakwai. Sannan kuma sai videos an turo guda 100. Sannan sai audios an turo an yi guda 3,143. Yawwa, sai wannan document an turo guda 19. To wasu a zero ma suke, ban ma buɗe su ba kenan, amma adadin abubuwan da aka turo. To da a ce buɗe videos ina da komai na WhatsApp ɗin nan a haka yake, to kana zan ga adadin abin da suka ja. Saboda haka idan ya nuna ma haka, idan kana so ka goge, ga daga ƙasa a rubuta "free up space", sai mu danna wurin. To mun danna, ga nan ta mana selecting dukkan abin da muke so, ta mana select wanda za ta goge mana. Sai mu danna delete items, sai mu danna kamar haka. To da zarar mun danna, sai mu yi tick ana ganin delete started message, sai mu danna, sai mu clear message. To za ta mana clear ɗinsa. Yanzu haka ga nan ta mana clear ɗinsa. To ko da ce za mu dawo baya mu zo kan storage ɗinmu, za mu ga storage ɗinmu ya ƙaru. Saboda haka wannan na muku misalin sa ne domin ku gani, saboda space ɗin da yake ya ɗan jajja, kuma wani abin ba amfani kake da shi ba. Gashi nan wannan ma zan ƙara shiga in goge. Saboda haka idan irin wannan ta faru, to sai ka zo, idan kana ganin wasu wayarka tana ɗayan yawanci ma space kuma kai baka san dalili ba, sai ka zo sai ka zaɓa. A nan za ka ga iya group ɗin da kake so ka goggoge da suka ci ma megabyte, sai ka zo ka goge su. Idan ka goge su, to ka kai ma ka sami space. Sannan kuma wani lokacin rashin space ɗin ba akan wayar ba ne, amma sai ka samu wayar ba daga wayar ba ne, daga WhatsApp ɗin ne, kai kuma baka sani ba. Kun ga in ma zaɓa za ka yi chatting yanzu kamar waɗannan mutane, waɗannan kaga da wannan Kanuri da wannan Aliyu da wannan, to kun ga su kenan ba na so in goge abin da suka turo min saboda abu ne mai amfani. Kaga wanda ka san baka amfani da shi, sai ka je ka goge da sauransu. Na yi misali ne dai akan hakan. Saboda haka ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Na gode.